Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta kafa wani sashen kare ɗalibai da tsaron makarantu na Safe Schools Initiative ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Ƙungiyar EU sun wato da kuma Spain sun ɗinke barakar da ke neman kunno kai tsakaninsu kan ɗaruruwan bakin haure da suka shiga ƙasar daga Morocco. Akwai mu da ƙarin bayani kan sabon sharuɗan ba da bizar Amurka ga ƙasashe 50 mafi yawa daga Afirka. Muna kuma ɗauke da labaran wasanni da na tattalin arziki. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta kafa wani sashi da ta ƙirƙira a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, wanda kuma ta ɗorawa alhakin ƙarfafa matakan baiwa ɗalibai kariya domin tabbatar da cikakken tsaro ga ilahirin makarantu da ke faɗin Najeriya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin ganawa da kwamitin Majalisar Dattijai da ke sa ido kan tsaron makarantu ne, ministan ilimi Maruf Tunji Alausa ya bayyana haka, inda ya ce sabon sashen ya maye gurbin tsohon tsarin da a baya ya kasance wani kwarya-kwaryar shiri da ke ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi. Ministan ya ce a halin yanzu ma'aikatar ilimi na aiki tare da ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro da hukumar DSS da jami'an civil defense da sauran hukumomin tsaro domin ɗaukar matakan ƙarfafa kariyar da ake baiwa makarantu da ke faɗin ƙananan hukumomi 774 da ke ƙasar, la'akari da irin haɗura masu alaƙa da matsalar tsaro da makarantun ke fuskanta. Dangane da kuɗaɗen da aka ware wa shirin na tabbatar da tsaron makarantun kuwa, ministan ilimin Najeriya ya ce tuni aka fitar da wani kaso a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar kuɗi, ko da yake babu ƙarin bayani kan adadin. Idan za a iya tunawa, a watan Agustan shekarar 2003 gwamnatin Najeriya ta ware naira biliyan 15 domin aikin tabbatar da tsaron makarantu da ɗalibai a faɗin ƙasar.
To, rahotanni daga jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 21 tare da garkuwa da wasu 37 yayin da dubban mazauna suka tsere daga gidajensu a ƙauyen Tsamaye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar. Majiyoyi na cewa maharan ɗauke da makamai da suka kai hari da misalin ƙarfe 9 na daren Litinin har zuwa ƙarfe 3 na safiyar Talata sun kuma ƙone gidaje biyu tare da sace dabbobi. Kwamitin samar da 'yan sanda a jihohin Najeriya ya ce zai ba wa jama'a damar bayyana ra'ayoyinsu dangane da shirin dokar da tuni majalisa ta amince da ita. Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe ne da aka samu daga jama'ar cewar majalisar dokoki ta ƙasa bata ba su damar bayyana ra'ayoyinsu ba. Malam Abba Hikima, lauya mai zaman kansa a jihar Kano da ke Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Kowa ya sani cewa dama gwamnati duka uku gare ta, wato majalisun tarayya da senate da muke da su, ko masu majalisun dokoki kenan masu yin doka. Kuma babban aikinsu bayan yin doka, aikinsu na biyu shine wato su duba excesses na ɓangaren zartarwa, wani abu da suka yi wanda ba daidai ba, su duba su taka burki kuma su ce ga yadda za a yi. Su majalisa ya kamata ce sun tuntuɓi jama'a, ba 'yan ƙasa ne suke zama su yi doka ba, wakilai ake zaɓa su je su zaɓa su wakilce mu, shine wakilcin da ake magana. So a ka'ida wani abu da manyan da su wakilanmu daga sanatoci duka har na jihohi da su rep suke kusan ba sa ba muhimmanci shine abin da ya shafi tuntuɓan mutanen da suke wakilta. Sau tari za a kawo abubuwa sai dai kawai yan majalisu sun yanke hukunci ba tare da jin ta bakin mutane ba. Ba daga an kawo doka mutum zai ce ya zaɓa ko bai zaɓa ba, ai ko ni da ake cewa. Kamata a ce tun kafin ma wato su majalisun su shiga cikin wannan abubuwa wanda har zai kai su fada shugaban kasa da kwamitin ta su zo su ce a wannan tuntuɓa, to kaga ai dama aikin su ne ma. To amma dai ala ayi halin, in aka yi abu mai kyau ka ce an yi mai kyau din. Su wannan abu da suka faɗa da cewa a zo a yi tuntuɓa, dama ya kamata a ce an yi shi, saboda haka tunda an ce a yin yanzu abu ne mai kyau.
Barista Abba Hikima, masanin dokoki a tarayyar Najeriya. Muna Najeriya, inda iyalan alkalin babbar wato alkalin babban kotun jihar Kebbi, mai shari'a Faruk Hassan Bunza, suka bayyana cewa sun biya kuɗin fansa na naira miliyan 50 kafin masu garkuwa da mutane su saki alkalin. Kakakin 'yan sandan jihar Kebbi Bashir Usman ya tabbatar da sakin alkalin da safiyar ranar Litinin bayan kwashe kwanaki 8 a hannun masu garkuwa da shi.
A jamhuriyar Nijar, amsar shaidar, wato shaidar siyan kaya ko aikewa da kuɗi da ake cewa receipt, wani abu ne da ke ƙara yawa tsakanin al'umma duk da muhimmancinsa wajen kaucewa rigingimun kuɗi ko musayar kaya. Wannan kuma na zama babbar matsalar wasu lokutan idan wata rigima ta taso. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Mutane da dama ke fadawa cakwakiya sakamakon rashin karɓar rasit. Wal Yakubu na cikin waɗanda babu ruwansu da amsar rasiti.
Duk da kai kaya ka sayi, an baka kaya ka taho da na takarda, ba lalle ba ne kai ta adana ta, tunda ba kuɗi za a baka ba gare ta, ka riga ka mishi kayan da za a baka.
Sai dai a wajen Binta abin ba haka yake ba, saboda ta taɓa fadawa matsala wanda yasa take taka tsantsan a yanzu.
Abin da yasa ake ansar resi saboda gudun matsala. Wani bi sai ka je ba a tura maka ma kuɗin daidai ba, ko kuma lambar ma wani bi sai a sa maka ita ba daidai ba, tunda ni hakan ya faru da ni. Sai da na koma na nuna resi na gashi, suka gane cewa ashe matsalar daga su ne. Shi ya sanya yake da amfani, kuma a ƙarshe wata rana mutum sai asara kuɗin shi.
'Yan kasuwa irin Alhaji Abdullahi Tanimu na cewa in har babu rasiti akwai matsala.
Wanda ya sai kaya ya tabbatar da abin da ya sayi. Da wani lokaci ana samun kuskure ko a lissafi ba daidai ba, ko a mashi ƙari ko kuma a rage ga abin da ya kamata ya biya. To akwai wanda suke amsa, akwai kuma wanda in dai kayan bai da yawa ba sa amsa. Wani lokaci ana samu wasu suna cewa an san ta ce abin da suka sayi sun ta gida an ci ba shi ba ne. Gaskiya mu sai an kawo rusi muke canza, dan aka ci babu rusi ana ya samu damuwa.
Masana tattalin arziki irin Muhammad Lawal Isa na bayyana yadda ainihin rasiti ya kamata ya kasance don dacewa da shari'a.
An tabbatar da ranar da aka yi wannan mu'amala ta kasuwanci, ko aka sayi ko aka saida. Na biyu, kuɗin da aka sayi ko aka saida, a tabbatar da cewa ga kuɗin nan a rubuce. Yaƙin kuma shi wannan wanda ya sayi dole sai an rubuta sunan shi. Yaƙin shi kuma wanda ya ansa dole sai an ga adres ɗin kamfanin shi da sunan shi da lambobin shi da duk abubuwan da suka yi kama da haka.
Rasiti dai wani abu ne da doka ta ce ana iya adanawa tsawon shekaru 10 don kaucewa fadawa rigima. Azima Bashir Aminu, Lagos, RFI Hausa.
A jamhuriyar Kamaru, mayaƙan Boko Haram na ƙara samun ƙarfin ci gaba da gudanar da ayyukan ta'addanci yayin da suke ta tsare-tsare da kuma ƙarfafa jagororinsu da ke ƙoƙarin kai munanan harare, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar. Ga Nasiru Sani da ƙarin bayani.
Hukumar binciken lamuran tsaro ta Kamaru ISS ta bayyana cewa yanzu haka mayaƙan na Boko Haram na ɗaukar mayaka a manyan mataki na manyan mukamai a ƙasar, sannan wasu daga cikin kwamandoji da aka ɗauka na taka muhimmiyar rawa wajen bayar da bayanan sirri akan yankunan da za su kai hare-hare ba tare da fuskantar turjiya ko taka birki daga dakarun tsaron ƙasar ba. Kana matakin na Boko Haram ya biyo bayan sauya takun kai hare-hare da mayaƙan ISWAP da sauran abokan barnar tasu masu tsatsauran ra'ayi na ikirarin jihadi suka yi a wannan yanayi. A cewar wata cibiyar da ke bibiyar lamuran yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula a ACLED, ta bayyana cewar a shekarar 2025 hare-haren 'yan ta'addar sun fi karkata ne kuma sun fi tsananta a yankunan can cikin arewacin Kamaru, wadda har ya shafi yankin tafkin Chadi zuwa wasu jihohi a tarayyar Najeriya da wasu sassan jamhuriyar Nijar. Wasu bayanan cibiyar sun nuna ana baiwa mayaƙan da suka fito daga ƙasar ta Kamaru wani cikakken iko domin ba su damar kai hare-hare kan mutane da dukiyoyi a cikin yankuna da dama a ƙasar.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ba da umarnin rage farashin man diesel da CD 2 kan kowace lita, wanda ya fara aiki daga yau Talata har tsawon wata guda. Matakin da aka amince bayan taron majalisar ministoci na da nufin daƙile ƙarin farashin sufuri da kuma hauhawar farashin kayayyaki. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna iya kallon bidiyon wannan shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook. Sabon matakin Amurka kan bizar masu yawon buɗe ido da kuma 'yan kasuwa ya shafi ƙasashe 50, ciki har da Najeriya, inda za a biya tsakanin dala 10,000 zuwa 20,000 kafin shiga ƙasar. Mataki da aka aiwatar domin hana wucewa wa'adin biza da ake ba wa matafiya. Amma masana sun ja hankali kan cikas da ka iya kawowa. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Tsarin dai ya soke zaɓin biyan dala 5,000 na baya, inda a halin yanzu jami'an ofisoshin jakadanci na iya buƙatar a ajiye musu dala 10,000 zuwa 15,000 ko ma 20,000, ya dai danganta da yanayin mai neman shiga ƙasar. Waɗannan ƙa'idoji dai sun shafi masu neman bizar kasuwanci da ake kira B1 da ta yawon buɗe idanu wato B2. Ko da yake jami'an Amurka sun ce za a mayar da waɗannan kuɗaɗe da aka karɓa ne kawai idan matafiyi ya mutunta sharuɗan biza sannan ya fita daga ƙasar cikin lokacin da aka amince masa. Bugu da ƙari, biyan kuɗin ba tare da umarnin jami'an ofisoshin da abin ya shafa ba, ba shine zai sa amince a bayar da biza ba, kuma wannan kuɗi da mai buƙatar shiga ƙasar ya riga ya biya ba lalle a dawo masa da su ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai ta bayyana cewa shirin da aka ayyana a matsayin gwaji akwai yaƙinin zai taimaka wajen rage yawan mutanen da ke wuce wa'adin biza. Sai dai masana harkar shige da fice sun soki lamarin da cewa yana iya haifar da ƙalubale musamman ga masu neman halartar taro da kuma yawon buɗe idanu.
Hukumomi a ƙasar Gini sun bayyana aniyarsu ta janyewa daga shirin samar da kuɗin bai ɗaya na ƙungiyar ECOWAS wanda aka daɗe ana fafutuka a kai. Wannan ba ƙaramar koma baya bace ga shirin na ECOWAS da aka kwashe sama da shekaru 20 ana yi. Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya yi mana tsokaci.
A wannan shi matsayi gaskiya ba zai yi daɗi ba saboda zai kawo naƙasu kan wannan tafiya, amma kuma naƙasun ba sosai ba can da zai hana tafiyar da wannan tsari idan ya yiwu. Saboda na farko, idan ka duba makasudin shi yin kuɗi na bai ɗaya, saboda ana son ne a inganta danƙon zumunta da kuma gina tattalin arziki na wannan yankin na ECOWAS. To dama ita Gini kaga tana ciki, to wannan dalilai nata na fita kaga yana ɗaya daga cikin matsalolin da aka samu da wasu ƙasashe na yankin ECOWAS, wanda nike ganin su shugabannin ECOWAS suna ƙoƙari su ɗinke wannan baraka, amma an ba don baraka ba, kamar yadda ka faɗa, suna ciki tsundum, kuma duk abubuwan da ake na goyon baya suna ba da goyon baya, suna shiga taro, suna kuma aiwatar da wasu shawarwari na game da sarrafa tattalin arziki domin a cimma burin wannan kuɗi na bai ɗaya.
Dr. Dauda Muhammad Kwantagora. To, zabtarewar ƙasa ta yi sanadin kashe akalla mutane 14 tare da jikkata wasu biyar a wata mujami'a da ke arewacin Habasha. Shugaban cocin Megebe Hadis Neka ya ce uku daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali, kuma yanzu haka suna kwance a asibiti a kusa da Addis Ababa, babbar birnin ƙasar. To, ƙungiyar ƙasashen Turai da Spaniya sun kammala taron ɗinke baraka da aka samu wadda ta biyo bayan ɗaruruwan bakin haure da suka shiga Spaniyar ba bisa ka'ida ba. Bayan kammala taron, Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto.
Tun bayan faruwar wannan lamari, ƙungiyar Tarayyar Turai ke korafi kan yadda Sipaniya ta bari wannan al'amari ya kasance, inda wasu ke ganin kamata yi kawai a cire Sipaniyar cikin wannan tsari na Schengen. To sai dai yayin wata ganawa ta musamman kan wannan batu tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai da Sipaniya, Fernando Grande Marlaska, ministan harkokin cikin gida na ƙasar, ya ce matsalar fantsamar bakin hauren ba za ta shafi wancan tsari ba kwata-kwata. Bayanai sun nuna cewa wannan al'amari ya sake bayyana rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen Turai kan manufofin bakin haure. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan Maroko suka fitar da cikakkun alƙalman mutanen da suka tsallaka zuwa Ceuta, inda suka ce adadin su ya kai 72,000, kuma an yi nasarar ta ƙeyar guda 70,000. Ko da yake Fernando Grande Marlaska yayin ganawarsa da manema labarai a birnin Madrid bayan kammala taron da mahukuntan EU ta kafar bidiyo ya bayar da makamancin adadin, amma bai yi ƙarin haske kan inda sauran guda 2,000 suka makale ba.
Rukayya Abba Kabara. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce an samu ci gaba sosai a tattaunawar da ake yi da Iran da kuma Oman a ɓangare guda don sahale jiragen ruwa ratsa mashigin ruwa na Hormuz, sai dai ba cimma yarjejeniya ta ƙarshe ba. A zantawarsa da manema labarai, babban jami'in diplomasiyyar na Amurka ya ce akwai haske sosai na fatan cimma yarjejeniya cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan sanarwa ta sa tuni farashin gangan ɗanyen mai ya faɗi da sama da kashi 5 a kasuwannin duniya. To, gobarar daji ta tilasta kwashe sama da mutane 65,000 daga gidajensu a Spokane na Amurka, wutar da ta lalata birni na biyu mafi girma a jihar Washington. Yanzu haka jami'an kwana-kwana na ƙoƙarin shawo kan gobarar dajin da tuni ta lalata gine-gine har 1,100 a wani lamari da jami'ai suka kira mafi munin bala'i da ya afkawa birnin Spokane a tarihi. Ƙasashen Qatar da Masar da Turkiyya duk sun yi Allah wadai da matakin Isra'ila na saba ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza da ke ci gaba da yi. Sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen da suka shiga tsakani ya zo ne bayan da dakarun Isra'ila suka sake kai hare-hare yankin Falasɗinu wanda ya kashe mutane sama da 20, ciki har da mata da ƙananan yara. A cikin sanarwar, ƙasashen sun ce kai hari kan cibiyoyin lafiya da kayayyakin more rayuwa da kuma asarar rayukan fararen hula na zama keta dokokin jinƙai da na kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa.